Musamman sannan kadiyar Hizba a jihar Yobe, har an yi public hearing, saura yanzu a naɗa a jagorori wanda za su kula da ita. To, ‘yan uwa, a batun hukumar Hizba ɗin nan za a ga muna ta magana kuma muna fatar alheri. A gane wani abu. Abu na farko, mu akan hukumar Hizba na abin da ya sa muke magana, saboda magana ce ta musulunci. Duk abin da ya shafi addini, to mu da ma layin mu kenan, inda muka fi kauri ko inda muka fi ƙarfi. Shi yasa muke yi ma abun fatar alheri, muke kuma addu'a wa shi gwamnan jihar Yobe wanda ya gabatar da wannan ƙudurin, muke mai fata alheri akan wannan, ci Allah ya saka masa, da 'yan majalisu da suka yi ruwa da tsaki wajen tabbatar da abin. Amma fa a gane wani abu ɗaya, mu maganar da muke ba magana ce ta siyasa ba, wallahi magana ce ta addini, kuma ba magana ce ta interest ba. Don wani ya je ya same ka, to malam dai Hizban nan abun ya dai, kar a manta da mu. Kar a manta da kai a me? To ka fahimci ni magana ta ba ta interest ba, ba ta interest ba ne, ba wai dan ina sa ran wani abu ba ne. Ba na sa rai kuma ba na so. Ni ba na ɓoye wannan dina, ba na sa ran kuma ba na so. Saboda haka ni kawai ina son a yi abin, ko ba komai za a toshe kafofin ɓarna da yawa. Ba wai ina magana akan abun Hizban nan saboda wani buƙata ta ba. Wallahi ban da buƙata kowace iri, kuma wallahi tallahi ko ban buƙata akai ba zan karɓa ba. Wallahi nake gaya maka wannan tsakanina da Allah, kowace iri bana buƙata. Kawai abu ne na musulunci, musulunci zai amfana, muna son sa, muna kishi. Kada wanda i ƙara mun waya ko ya tura mun message, namiji ko mace, ya mun wata maganar banza, zan ci mutuncinsa. A ji wannan da kyau, saboda yanzu kun san duk mutane siyasa ta kiɗi masu, wai ba da ma ka yi magana akan abu sai kai abin da kake ganin kana da interest. To mu ba haka ba ne. Abin da muka ga cewa wannan daidai ne, sai mu karfafe shi, sai mu goyi bayansa. Idan ba mu goyi bayan wannan ba, me kake so mu goyi baya? Idan ba mu karfafi wannan ba, me kake so mu ƙarfafa? To ni ba ni da interest a aiki na gwamnati kowane iri da political appointment, balle kuma wani aikin daban. Ba ni da buƙatar sa ne, abin da Allah ya ban ya ishe. Yanzu ma uzurarruka na sun mun yawa, kullun hanyar da zan rage su nake nema. To akan me kuma zan zo na ɗora wa kaina wani nauyi? To yana da kyau mutane su gane wannan da kyau, saboda masu wacce tuntuɓar kamar yadda na gaya muku. To muna addu'a wannan matakin da aka kai, dama shi muke so a kai. Yanzu dai hukumar Hizba ta yi mai takam, alhamdulillah. Muna roƙon Allah ya sa ta yi tasiri. Allah ya ba wa gwamna Honorable Alhaji Mai Mala Buni, Allah ya masa baiwa, ya tabbatar da shi wajen zaɓo mata jajirtattu waɗanda za su riƙe ta riƙo na gaskiya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan hukuma ta Hizba ta zama sanadin toshe ƙofofi na ɓarna a wannan jiha, ta zama hanyar da za a kawar da ɓarna a wannan jiha ta. Muna kuma roƙon Allah albarkar wannan ya sassauta mana yanayin da muke ciki. To wannan shine da yawa ba su san inda aka kwana ba. To har an kai wannan matakin, yanzu dai Hizba a Yobe ta riga ta kafu, ta riga ta kafu. To wannan kuma nasara ce babba, kuma wannan alkhairi ne babba. Kuma dama bai kamata a ce a jiha kamar wannan ta musulmi zalla a ce babu irin wannan hukumar ba, domin hukuma ce wanda ta ƙunshi abubuwa da yawa na alkhairi a cikinta. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan hukuma. Dukkan waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen kafa ta, Allah ya saka musu da alheri, ya sanya musu a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. To ina ganin abubuwan da suke da alaƙa da majalisi a nan muka zo ƙarshensu. Akwai, kamar yadda na ce, akwai ƙadiyoyi guda biyu waɗanda su waɗannan ya kamata na jinkirta su sai zuwa ranar Juma'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A mimbari kenan za mu gabatar da su, za su fi dacewa a can kuma za su fi yin tasiri a can fiye da nan. Saboda haka za mu jinkirta su zuwa majalisi, a zuwa Juma'a mai zuwa.
In Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya taimaka.